Inna lillahi. Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsab domin kallon bidiyoyin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Za dai ku ji irin cin amana, musamman ma dai a wannan zamani, inda dai aka kama wasu matasa uku da kashe mai gidansu tare kuma da ƙona gawar tasa da wuta, bayan da suke yunkurin ganin sun mallake wasu filaye wanda mai gidan nasu ne dai shine asalin mamallakin filin, da kuma sauran ta'addanci da irin yadda suka haɗa baki suka masa kira da kuma dabaru. Bayan sun bashi guba ya sa su ƙara tattaka masa wuka, sannan kuma daga bisani suka sake siyo man suka sake siyo fetur suka ƙara ƙona gawar tasa. Shi sai dai muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin kallon wannan cikakkun bidiyon da kuma jin irin kalaman da wa'innan matasa da kuke kallo su uku suke bayani. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda aka samu nasarar kama wani basarake wanda yake taimakawa ɗan bindiga da bayanan sirri da kuma ba su bayanai, musamman ma idan sojoji za su kai musu farmaki ko kuma su ringa ba su bayanai suna kai munanan farmake-farmake cikin garuruwa suna kashe mutane da kuma ba su bayanan sirri suna sace al'umma. Amma masu sauraro, kafin da mu kai ga sako muku cikakkun waɗannan bidiyoyin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani, wato akwai kisan kai da aka yi a unguwar Gaida 'yan kusa, wanda kisan kai ne kisan gilla, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da dogon aiki, ya ba da umarnin cewa mu ja hankalin al'umma domin suna kula da waɗannan abubuwa ana kiyayewa. Duk wanda ya ce ka zo wani guri ka same shi, maganar siyan fili, maganar mu'amala ta kuɗi, ka tabbatar ka je da wani yawa shakikinka wanda ba za a cuce ka tare da shi ba, saboda yanzu a abubuwan ne sai ana kula sosai ana kiyayewa. Akwai rahoto da muka samu ranar 29 ga watan 9 na wannan shekara ta 2024 akan cewa wani magidanci mai suna Ɗahiru Musa, ɗan kimanin shekaru 32 da ke unguwar Ɗorayi, an neme shi a rasa, wanda kuma tun daga nan sai ake zargin cewa akwai yaronsa mai suna Aliyu, an ce shi ya kira shi kiran ƙarshe, wanda kuma tun daga nan ba a ƙara ganin shi ba. Wanda kuma washe gari, wato ranar 30 ga wata, aka kamo Aliyu aka fara bincike a kansa. To Aliyu Adamu ɗan kimanin shekaru 32 da ke unguwar Gaida an kamo shi, wanda bincike kuma ya kai ga kama abokin Aliyu mai suna Mubarak Abdulsalam ɗan kimanin shekaru 20 da ke unguwar Mandawari, da shi ma abokinsa gashi nan mai adai sau mai suna Sadiq Sunusi ɗan kimanin shekaru 19. Bincike ya tabbatar mana da cewa waɗannan su suka aikata wannan aika-aika, kuma babban dalilin da ya sa shi wannan Aliyu na farkon ya yi sanadiyar kisan mai gidansa ta dalilin bashi guba, sannan kuma da bai mutu ba aka yi amfani da suka yi amfani da wukake da shi da Mubarak suka yi ta caka masa har sai da ya mutu, suka ɗauki gawar suka je suka jefar a wani kango. Wanda daga baya kuma bayan an kama Aliyu, shi wannan Mubarak ya ɗauko wannan mai adai sau abokinsa suka sai fetur aka je aka ƙone wannan gawa domin a batar da wannan kisan kai. To a babban dalilin da yasa ya mana bayani ya aikata wannan, shi mai gidan nasa akwai takardar fili a gurin shi tasa, wanda ga takardar filin nan, wanda kuma dalilin takardar filin da ya ga yana da ita yana so ya mallake ta a kusa da gidansa, ya ga cewa kawai bara ya yaudare shi ya zo ya kashe shi. Wanda an samu wayar marigayen a gurin shi da ATM ɗinsa, waɗannan wuƙaƙen ne aka sa su a nan saboda shayi na bincike aka rufe su. To ga su dai a taƙaice za ku ji daga bakin shi. Mazo kusa, kai min magana da ƙarfi. Me sunanka?
Aliyu Adamu.
Shekarun ka nawa?
22.
A ina kake da zama?
A Gaida.
To ba mu labarin ga ka a Bompai, me kai?
Kisan kai muka yi.
Wa ka kashe?
Alhaji Ɗahiru.
Ya kuke da shi?
Mai gidana ne.
Me kai ka ga yin kisan ka?
Wallahi san zuciya.
Na?
San zuciya ne akan takardar fili.
Takardar fili?
Eh.
A ina filin yake?
A can Gaida.
Na waye?
Na sani.
To kai kuma me dalilin kisan ka?
San zuciya wallahi.
To ba mu labari ya aka yi kisan kai din.
Mai waya ne za mu haɗu da shi daman a ranar, sai ce mun je za mu haɗu, muka tafi da shi Gaida gidana, da ni da na tafi da shi gidana. To kafin mu tafi gidan mun haɗu da Mubarak, na gaya mai tuntun ya san.
Waye Mubarak?
Shi wannan.
Eh.
Ya san abin da za a yi, na bashi kuɗin mota, daga nan ya siyo guba ya taho da ita a gidana, muka bawa shi Alhaji Ɗahiru a cikin abincin tuwo ya ci, ya fara ciwon ciki. Daga nan muka ga bai mutu ba, ni da Mubarak muka ɗauko wuƙa muka caccaka mai har sai da muka ga ya Ga su nan.
Ina wuƙaƙen? To daga nan kuma fa?
Daga Bacin ya mutu muka nannaɗe shi a leda da buhu, muka cilla shi bayan gida muka ajiye shi.
Suna?
Mubarak Abdulsalam.
Da ƙarfi, suna?
Mubarak Abdulsalam.
Shekaru?
20.
Unguwa?
Mandawari.
Ka ji abin da ya faɗa?
Ya ji.
Haka dai ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To kai kuma wace rawa ka taka?
Eh, tabbas.
Bayan an kama Aliyu.
Ya kira mu a waya, mun je ni da abokina mun ƙona shi.
Da kai da kuka ƙona shi, wa kuka ƙona?
Gawar da aka kashe.
Da kai da kuka ƙona?
Ni da Abubakar.
Ina yake?
Gashi nan.
Da me aka yi amfani wajen ƙona gawar?
Da fetur.
Na?
Da fetur.
To me dalilin ƙona gawar?
Shi ya kira mu ya ce mu ƙona.
Suna?
Sadiq Sunusi.
Shekaru?
19.
Unguwa?
Mandawari.
Sana'a?
Dan Sau.
Wannan waya kusa da kai?
Mubarak ne.
Ya kuke da shi?
Abokina ne.
Me ya haɗa ku abokantaka? Me sana'arsa?
Dan Sau yake gashi.
To kai wani gudunmawa ka bayar?
Ni gudunmawar da na bayar, ni na kai Mubarak ya ƙona shi.
Da me ya ƙona shi?
Da fetur ya ƙona shi.
Ka ji bayanan da ya faɗa kanka akan cewa ka riga ka san duk da wannan shirin.
Na sani.
Kamar yadda ku gani yanzu haka dai zan ce kusan binciken ma ya kammala, kuma ana kammala za mu gurfanar da su a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Muna amfani da wannan dama mu yi godiya ga al'umma na addu'o'in da kuke yi. Tabbas a jihar Kano zai wahala kaga irin aikata aiki irin wannan kaga mutum bai zo hannu ba. Shawarar mu dai mutane su kiyaye, sannan kuma ku kuna kula duk inda kake bin mutum kuɗi ya ce wai ka je wani guri can daban ka je ka karɓa gida wani guri kai kaɗai, ko kuma irin wannan sauga ta rayuwa mu'amala a ce a jaka wani guri daban, gaskiya a kula inda dama dai a samu abokanai shaƙiƙai a tafi da su don gudun faruwar irin waɗannan abubuwa. To ga ɗan uwan wanda abin ya faru da shi za mu ji ya kaji da wannan abu ya faru da ɗan uwanka.
Gaskiya na ji ba daɗi fiye da yadda ake tunani.
Na?
Na ji ba daɗi sosai.
Me kuke buƙata?
Muna so a bi mana hakkinmu.
Ya kaji da bayanan da suka yi da kuma kai kanka abin da ka gani ido da ido?
Gaskiya ina jin ban san da yadda zan misalta abin da nake ji ba. Ina jin abin kamar ba a
To da zarar mun kammala bincike kamar yadda na faɗa za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Jama'a assalamu alaikum.
Masu sauraro, kun ga dai cin amana da kuma irin yadda amana yanzu a wannan zamanin ya karanci. Kun dai ji kawai saboda ya mallaki filayen mai gidansa shine kawai suka ba mai gidan guba tare kuma da caccaka masa wuƙa da suka tabbatar da bai mutu ba. Tabbas dai wannan lamari abin Allah wadai ne kuma da tir da Allah wadai. Ha kuma zalika dai ƙaramin ministan tsaron ƙasar Bello Matawalle ya yi bayani kan salon yaƙi da masu garkuwa da mutane a arewa ta yamma. Bello Matawalle ya bayyana cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har sai sun samu cikakkiyar nasara kan 'yan ta'adda. Irin jaridar Vanguard ta wallafa cewa Bello Matawalle ya ce za su ci gaba da ƙarfafa sojojin Najeriya, za su ci gaba da ƙarfafa sojojin Najeriya domin samun nasara. Ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle ya ce za su tabbatar da 'yan ta'adda sun daina yawo daga waje zuwa waje ko daga jiha zuwa jiha ba tare da an hallaka su ba. Bello Matawalle ya ƙara da cewa hana 'yan ta'adda motsi zai taimaka wajen kawar da su, kuma za su tabbatar da hakan duk da suka da zargi da suke fuskanta. Kazalika dai Bello Matawalle ya kira ga malaman addini, ƙungiyoyin fararen hula da sarakunan gargajiya kan yaƙi da 'yan bindiga. Ya kuma yi kira ga gwamnoni da kan ba jami'an tsaro haɗin kai wajen kawar da ta'addanci da kuma masu garkuwa da mutane. A ƙoƙarin kawar da 'yan bindiga a arewa, Bello Matawalle ya ce zai kai ziyara jihohin Katsina, Zamfara da Kebbi. Bello Matawalle ya yi jawabi ne a jihar Sokoto inda ya miƙa godiya ga gwamna Ahmad Aliyu kan haɗin kai da yake ba sojojin ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai an kama wani sarki yana taimakawa 'yan bindiga. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta cafke wani basarake da ake zargi da taimakon 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Rundunar 'yan sanda ta cafke wani basarake ɗan shekaru 45 kan zargin taimakon 'yan bindiga a Katsina. An kama basaraken ne mai suna Usamatu Adamu a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Gidan jaridar Vanguard ta wallafa cewa kakakin 'yan sandan jihar ASP Abubakar Sadiq ne ya bayyana lamarin ga manema labarai. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama basaraken Tambai Runka a ƙaramar hukumar Safana. Ana zargin cewa basaraken Usamatu Adamu yana taimakawa 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da bayanan sirri. Bayan tsananta bincike, basaraken ya ambaci wasu mutane biyu wadda ake kira da suna Rabe Sada da kuma Nasiru Sha'ibu da suke aikin taimakon 'yan bindiga a tare. Mutanen uku sun bayyana a gaban 'yan sanda cewa sun taimaka wa 'yan bindiga da bayanan sirri wajen garkuwa da mutane da dama. Basaraken da sauran mutanen sun bayyana cewa suna taimakawa wani jagoran 'yan bindiga wadda ake kira da suna Umar da ya fitina al'umma da sace-sace.
Gidan jaridar Premium Times ta wallafa cewa rundunar 'yan sanda ta ce har yanzu ana gudanar da bincike kan lamarin domin tabbatar da gaskiyar abin da ke faruwa. Don fa tabbas dai irin yadda ake haɗa baki da 'yan bindiga, abin kusan kullum dai ƙara girmama yake a arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ne dai ya sa dubbannin al'umma dai da dama suke zargi. Kuma yanzu dai gashi nan tun an jima dai ana zargin sarakunan gargajiya dama suna da hannu gurin taimakawa 'yan bindiga da kuma ta'addancin da ke ci gaba da addabar ƙasar, wanda dai har kawo yanzu dai an gagara magance irin waɗannan matsalolin ta'addanci da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara ƙara ƙaimi gurin birkita mutane. Haka kuma zalika da rundunar 'yan sanda ta samu nasara kan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane a ƙananan hukumomi biyu. A rawaito cewa 'yan sanda sun kai farmaki kan 'yan bindigan yayin da suka samu kiran gaggawa. Gidan jaridar Punch ta wallafa cewa 'yan sanda sun yi nasarar ceto mutane da aka yi yunkurin sacewa ƙananan hukumomin. 'Yan sanda sun bayyana cewa da misalin ƙarfe 11 na rana 'yan sanda suka samu kiran gaggawa daga ƙauyen Matarau da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa. 'Yan bindiga sun zo da makamai ne domin yunkurin sace wasu mata, amma 'yan sanda suka tunkare su su gwabza gaba da gaba. Kazalika a ranar 7 ga watan Oktoba 'yan sanda suka samu kiran gaggawa daga ƙaramar hukumar Faskari. Da misalin ƙarfe 2:30 na rana 'yan bindiga suka tare hanya a ƙauyen unguwar Kafa da niyyar sace wasu mata da yara ƙanana, amma 'yan sanda suka wargaza su. Gidan jaridar Tribune ta wallafa cewa 'yan sanda sun yi musayar wuta da 'yan bindigar kafin 'yan ta'addan su ruga da gudu bayan sun ji barin wuta. Hakan ya jawo 'yan sanda suka ceto mutane takwas daga sharrin 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Sai dai kuma kakakin 'yan sandan SP Abubakar ya bayyana cewa 'yan bindigar sun gudu bayan sun samu munanan raunuka a sanadiyar wutar da 'yan sanda suka buɗe musu. Hakan ne dai sake ƙara kira ga al'umma da su ci gaba da sanya ido, musamman ma dai mazauna ƙauyuka, ko za su ga wasu za su zo da harbin raunuka su ce suna buƙatar taimako. Kuma kazalika ana ƙara kira musamman ma dai ga likitoci da suke ƙauyuka ƙauyuka da kuma masu kemis da su guji taimakawa 'yan bindiga. Matuƙar aka kama wani likitan yana yunƙurin taimaka 'yan bindiga ko gurin masa jinya, to fa tabbas shi ma dai hukuncin da zai yi wa 'yan bindigan, shi ma dai irin wannan hukuncin za a ɗauka a kansa.